أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. ‘Yan uwa masu biye da mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna nan dai a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaikum, bismillahir rahmanir rahim, kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. A tsawon lokaci muna tattaunawa ne kan abin da ya shafi mai azumi da kuma abin da ya kamata mai azumi ya riƙe ko ya aikata daga abin da shi azumin zai haifar masa na faɗin Allah subhanahu wa ta'ala la'allakum tattaqun, wato natija da tasiri da mai azumi zai iya samu yayin da ya azumi shine takawa. Wato ita wannan takawa ita ce za ta kai mu zuwa ga wato wata gaya ko wata makwara, wato ko wata tasha wadda wannan tashar nan za mu hau wata mota ko za mu hau wani abin hawa wanda zai isar da mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ko ga inda muke son mu kai na mataki ko daraja maɗaukakiya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda takawa ita kaɗai ce za ta kai ka zuwa ga wannan marhala ko wannan mataki wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai yadda da bawan shi, zai karɓe shi, zai kuma aje shi a aljanna wacce take maɗaukakiya, wanda kowane da ni da kai da ke muke fata ko muke buri Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu, ya sanya mu a cikin waɗannan wanda za su dace da wannan daraja maɗaukakiya. Sannan za mu ga cewa a baya mun ɗan tattauna kan abubuwan da suka shafi kamewa da mai azumi ya kamata ya yi, ba kawai abin da ya shafi ciki ba, no, hatta abin da ya shafi idanu da kunnuwa da harshe da hannuwa da kafafu. Saboda haka yau za mu so mu ɗan tattauna kan abubuwan da wanda da ni da kai da ke mun riga mun san su, sai dai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Domin Allah na cewa ku tunatar, domin tunatarwa tana amfanar muminai ne kawai. Wato kenan duk mutumin da yake ba mumini ba, idan ka shekara 1000 kana tunatar da shi ba zai amfana ba, ba zai amfana ba. Wala Allah idan ya so kanshi da rahama, to zai aje wannan rawani da ya ɗora wa kansa, sai ya karɓi shiriya, sai ya shiryu. Saboda haka sai ya kasance cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi ayyukansu, zai tausayawa zuwa ga waɗannan darajoji da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada. Abinda ya sa na ce da ni da kai da ke domin sani shine siffofi da ya kamata mai azumi na haƙiƙa, ko kuma siffofi wanda mai azumi na haƙiƙa yake siffantuwa da su. To, daga cikin siffofin da mai azumi na haƙiƙa yake ɗauke da su ko ake ganewa yana tattare da su shine, na farko abin da yake da gayan muhimmanci, yake da matuƙar muhimmanci shine duk abin da zai yi ya kasance ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Me ake nufi da fuskanta Allah subhanahu wa ta'ala? Shine ka yi abinka dan Allah. Azumi yana cikin abubuwan da da gaske suke siffanta mutum yana yi don Allah ne. Ko da mutum ko yana ganin azumi a wurin shi azaba ne ko wahalarwa ne ko cutarwa ne, Amma da gaske azumi yana cikin imtiyazi da ɗan adam yake siffantuwa da shi na nuna cewa yana abun shi ne don Allah. Me yasa? A azumi wato shi ke nuna bawa tsakanin bawa da ubangijin shi kawai wannan mu'amala take shiga. Me yasa na ce haka? Saboda za ka iya, mai azumi zai iya fakuwa daga shi sai ubangijin shi, ya ci, ya sha, ya duk abin da ke bata azumi ba tare da wani ya gan shi ba. Amma za ka ga bayan Allah da ke ɗauke da azumi, walau wancan azumin ne am da muka kira, wanda muka kira umumi, umum, ko azumi khas ko khas khas, duka waɗannan za ga shi wannan marhala na farko shine ake marhala da ake ta magana kanta ta masu rauni. To za ka ga da gaske mutum yana yi ne don Allah, saboda yana da ƙudurar da zai fake shi kaɗai ya ci ya sha, kamar yadda na ce abin da duk zai ɓata masa azumin, amma ba zai yi ba, saboda ya yarda cewa al'amari ne daga Ubangiji, kuma ya yarda cewa ibada yake yi. Ko da ko yana ganin ibada nan tana wahalar da shi, tana cutar da shi, yana son ya yi walwala amma ta takura shi daga wasu abubuwa, amma za ka ga ya kame daga aƙalla ci da sha ɗin nan da kuma abin da ya shafi ɓangaren sha'awa. Saboda haka siffar farko shine a ayyukan mutum ya kasance ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda shi wannan fuskanta Allah subhanahu wa ta'ala ɗin, kamar yadda na yi magana, al'amari ne wanda baka da mutumin da zai iya tara bawa daga aukawa zuwa ga sabon Allah ko aukawa zuwa ga lalata wannan al'amarin in ba bawa ya zaɓa makansa ba. A duk duniyan nan, kamar yadda na yi magana, babu wanda zai iya tilasta kai azumi. Allahumma sai dai in mutum zai zo ya ɗaure ka wurin da ba za ka iya motsawa ba, ya ɗaure ka. To wannan gaɓoɓinka ba za su iya harrakawa ba, wanda za su kai ka zuwa ga inda za ka iya zuwa ka ɓata azuminka. To ko shi wannan, ko da an ɗaure ka an hana ka ci da sha da abin da ya shafi aikata ayyuka da suka shafi sha'awa, to za mu iya zuwa mataki na biyu na ayyukan mutum da mu'amalolin mutum su zama ayyuka ne da mu'amaloli na neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mutum idan ya kasance a wannan matakin na biyu zai aikata wannan abun domin neman yardan mutane, ya nuna shi mai azumi ne. Wannan kuma mafi yawa ya fi faruwa azumomi wanda suke na mustahabbai. Mutum ya nuna kanshi shi bawan Allah ne na kirki, kowane lokaci cikin azumi yake, ko ya zo wuri ya riƙa nuna cewa shi azumi yake, yana azumin Litinin da Alhamis, ko yana azumin Alhamis da Juma'a misali. To ya fi faruwa saboda azumin Ramadan kowa na yi, saboda haka ba wani zaka burge da shi ba, saboda kowa na yi. Amma azumi na mustahabi shi a wannan al'amarin na neman yarda Allah subhanahu wata'ala, to daga nan ya fi an fi samun matsala. Me yasa aka fi samun matsala? Saboda shi ba kowa ne ke yi ba. To idan mutum yana ganin kanshi a matsayin gwarzo, ya zo cikin al'umma yana nuna kanshi cewa shi yana azumi ne, shi mai azumi ne, shi gwarzo ne, shi ai yana ma yin kaza, yana yin kaza. To a waɗannan ayyukan cikin sauƙi mutum maimakon ya nemi yarda Allah subhanahu wa ta'ala, to sai ya samu akasinta. To wannan ya fi komi matsala. Sannan sifa ta uku daga cikin siffofin da mai azumi na haƙiƙa ke siffantuwa da ita shine wato Baya tasirantuwa da yaudarar shaiɗan, waswasi na shaiɗan baya tasirantuwa da shi. Duk yadda shaiɗan zai ƙoƙari ya sa mashi waswasi wanda zai kai shi ga lalata azumin shi, to ba zai aikata ba. Wato kun ga shi waɗannan sifofin duka wani abu ne wanda ɗan adam yake buƙatar ya tarbiyyantar da kanshi. Tarbiyyantar da kanshi da zai yi wanda zai kauce ma wannan tarkon na shaiɗan, da yin abu ba don Allah ba, da ƙin yin abu domin fuskantar Ubangijinka, da tasirantuwa da waswasi na shaiɗan. Duka waɗannan abubuwan tasiri ne da ƙudura ta shaiɗan da yake samu a wannan nafsul ammara da muke da ita. Saboda haka wannan gunkin da ke cikin zukatanmu wanda yake sawwara ko yake galaba ko yake tasiri a rayuwarmu, ma damar ba mu tashi kai tsaye ba muka kauce wa bautar shi, to kullum zai dinga samu muna ɓata ayyukanmu a hankali a hankali. A lokacin da muke ganin cewa muna aiki na ibada, amma mu kanmu mun san da za mu tsaya mu yi wa kanmu hisabi, mun san cewa wannan aikin ba muna yi ba ne saboda Allah. To wannan yana da haɗari. Saboda haka ɗan adam yana buƙatar ya tarbiyyantar da kanshi, kuma wannan tarbiyyar tana buƙatar malami, tana buƙatar malami wanda zai aza ka bisa hanya wanda za ka kaucewa faɗawa daga irin waɗannan turakon na shaiɗan, wannan ramin na Iblis. Wani malami za ka iya tunkara? To shi ma wannan yana buƙatar diƙa, yana buƙatar nazari kan wurin wani malami kuma za ka faɗa. Kar wurin neman gyaran gira a ƙwalƙwala ido, saboda su kansu malaman sun zama abin da suka zama. Don haka kamar yadda Bahaushe ke cewa gaba kura baya sayaki, to dole mutum ya san ina za ya je. Shine faɗin Allah, fal yanzurul insani ila ta'ami. Dole ka san ina za ka karɓi addininka. Kar ka je ka faɗa hannun mugu ɗan kwangila wanda zai ya riga ya sayar da imanin shi, to duk wanda ya faɗo a hannunsa shi ma zai sayar da nasa imanin. Duk wanda ya faɗo a hannun mutumin da ya riga ya sayar da lahirarsa saboda duniya da abin da duniya ke ciki, to idan mutum lasa mahalla, mutum ya faɗa a hannun wannan, shi ma gaba ɗaya yadda ya rusa rayuwar shi haka zai rusa. Sannan kamar yadda malaman ruhi suke magana cewa mugun mutum hatta numfashin shi yana da tasiri ga ɗan adam. Shi yasa kar ka bari wanda ka san mugu ne ya riƙa ɗaukan maka yaro, saboda shaƙan numfashin da yaro zai riƙa yi, to shi ma zai tashi da ɗabi'u irin na wannan. Don haka wajibinka ne ka san wurin waye za ka ɗauki addini, wurin waye za ka fahimci addini, wurin waye zai sanya ka a bisa wannan hanyar wadda za ta kai ka zuwa ga wancan station ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yake son mu kai, mu shiga cikin wancan la'allakum tattaqun da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana. Madamar ɗan adam yake tsayawa ya la'akari da ina zai faɗa, musamman wannan zamanin da muke ciki, mafi sharrin zamani, mafi haɗarin zamani, to za mu faɗa wurin 'yan kasuwa da sunan addini, waɗanda waɗannan 'yan kasuwan sun rusa addininsu, sun rusa lahirarsu, suna ƙoƙarin su samu abokan tafiya, abokan rakiya waɗanda za su rusa musu Wannan tafiya za su haɗu a yi mutuwar kasko, in ji Bahaushe. Saboda haka falyanzurul insan ila ta'amihi, wajibi ne ka san ina za ka samu malamin da zai tarbiyyantar da kai wurin neman shirya. Wanda kuma ina fatan mun amfana da wannan tunatarwa. Insha Allah sauran sifofi a zama na gaba za mu yi bayani kansu. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin masu azumi na hakika, masu yi domin shi, masu kaucewa daga wasu wasi na shaidan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.